Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 24. Auta, ga abinci nan ki ciki ƙoshi, kin ji ko? In kin gama yana ɗaki na ki zo ki same ni. Kai kuma ka je ka gama fakin komai, zuwa 12 za ku wuce. Tana ga faɗa haka ta miƙe ta cikin ɗakin ta. Zumbar baki ya gaba tare da takewa Amin baya bi ta ɗaki kamar jela. Ita bebi ma dariya ya bata, ji ba kamar wani ɗan yaro ya bi amma yana tura baki, lalle ma wannan man ɗin. Jawo turan abincin ta tana buɗe flasan kai. Ɗayan farfesun farin kifi ne, ɗayan kuma soyayyar doya ce faratas babu kwai. Sai ɗayan kuma farfesun kayan cikin rago ne. Babban flask ɗin tea ɗin ta buɗe, shi kuma kunun gyaɗa ne wanda ya faritar, alamun an zuba madara a ciki, sai cokula da plate tare da cokali da tare da kofi. Ƙwalla ce mai zafi ta zubo mata, sannan ta ɗebi farfesun. Allah sarki mama da Sasana da Arfa da Shahid. Ina ma za ku zo da mu da mun ci tare. Allah sarki mama, ko yau me za ta ci oho. Wallahi inda babu masu tsaron gidan nan da sai na ɓoye wani na gudu na kai musu, su ma su ci su ji daɗi. Tana faɗa haka tana mai jin kewar mahaifiyarta da kuma 'yan uwan nata. Ko da yake mama ta hane mu da ɗaukar abin da ba namu ba, ni dai tunda iyani suka bawa ina ci kawai, in yaso sai na ba su labari in sun zo. Ko na tambayi boss na ce masa ya tambayi Ammi ta bani na kai wa mama. Oh, ko da yake babu kyau fa roƙo, ba ɗabi'a bace mai kyau, sannan kuma babu kyau ɗaukar kayan miji kai kyauta da su, musamman in bai sani ba. Wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Ina da fata Allah ka bani sana'a mai kyau wadda zan tallafi 'yan gidanmu, amin. Ta faɗa tana mai da ƙwallonta wadda ta haɗe da miyan kwaɗayi, domin tuni miyan duniyar taku ya riga ya tsinke saboda ganin hadaya a gabanta. Ƙamshin farfesun sai ya hana ta magana lokacin da Ali ya zo zai gifta ta gabanta ya fita daga falon. Ni zan koma, ki tabbatar kin yi wanka kafin na dawo, ki brush kafin ki ci abinci. Ta faɗa yana ƙoƙarin fita. Wani irin wulli ta wa idanun nata kamar na farar kura, tana kallon shi ba tare da ta yi magana ba. Sila hankalinta yana kan flask ɗin da ke gabanta. Dariya yarinyar ta bashi har ya fita yana yin ta, daga gani yarinyar kura ce za a yi daru da ita wajen cin nama. Mai da ajiyar zuciya ta tana shakar kamshin sa tare da mai da kallon ta ga flask ɗin gabanta. Hannu na rawa ta ɗauki plate guda ta kusan juye rabin doyar, sannan ta kwaɓe fuska. Kana ta ɗauko farfesun kifin nan kaf ta juye a kai tana cewa, tab, yaushe gaman ƙauna, ai wallahi ban taɓa cin irin wannan farin kifin ba, gara na ci na dangi. A bayyane take faɗin hakan, sannan ta janyo kofi ta zuba kunun gyaɗa cikin flask ɗin wanda ya ji shuga. Ta ɗaga kofin ta kurɓa tare da zaro idanu. Kai la, ashe da madara a ciki, ina tsoron haɗa madara da kifi kar ciki na yayi ciwo. Sai kuma ta yar dariya kamar sakare. In zaka sha giya sha ta dubu, in ji Bahaushe. Bara na aje wannan kunun a gefe, gwara na ci kifin na haƙura da shan kunun. Duk da farin kifi ne babu ƙarni, amma dai saboda tsaro gara na haƙura. Ta juyo plate ɗin, ta janyo plate ɗin ta da bismillah, ko cokali bata saka ba ta fara cin abincin, kunnen ta yana tsalle kamar zai faɗi. Gyara zama ta tana ci tana kallo. Wayyo, ran bebi zai fita, dama akwai abu mai daɗi kamar wannan na gabanta. Wannan kenan. To a ranar da bacci ɓarawa shi sace mama a wannan dare cikin da tunanin bebi a ranta, tana kuma yi mata addu'a tare da fatan zaman lafiya. To washe gari tun da asuba mama ta tashi Sasana akan su sallah, sannan su fara harama ɗora abin karin kumallon safiya, saboda har zuwa wannan lokacin ba su koma kamfani ba. Sanin halin bebi na rashin tashi akan karin yasa duka yan uwan nata ba su wani damu da tashin nata ba. Kowa ya miƙe jiya alwala, suka dawo suka ɗauki suka da ɗaki suka yi sallah. Sai da gari ya ɗan soma sha alamun haske sannan suna ta duba makwancin bebi, ta ga wayan kallon mama ta cikin mamaki tare da cewa, mama, ina bebi ne? Ban ganta ba a makwancinta ba. Sai da mama ta shafa addu'a ta sanan ta dubi sai na kana ta ce mata, ai bebi ta yi kwanan gidan mijinta, ku dai ku bi ta da addu'a kawai. Gaba ɗaya ɗakin shiru suka yi, kowa yana jimanta rabuwa da bebi, domin Hassana har hawaye ma sai da ya zubo mata. Amma mama, me yasa baki tashe mu raka ta ba? Na ga ana rakiya gidan amarya ko? In ji Hassana wadda take share hawayenta, saboda Allah ya zuba mata ƙaunar bebi. A kafa yan uwanta tana mugun son bebi. Abin da ya zo mana a gajarce, amma Usman ya ce zai zo ya kai ku. Cikin mamaki duka suke kallon mama kafin Husaina ta ce, mama, wai waye mijin bebin ne? Mun ji kin ce ya Usman. Murmushi mama ta sannan ta ce, kanin Usman wanda suka zo ranar nan sunan shi Aliyu, amma fa na ji an ce yana da mata kuma bai yi sati guda da auren ba. Cikin tsoro Husaina ta ce, tab, ya sun na san shi, ki ce zaki bebi ta aura, lalle wannan ko zai saita ta wallahi mama, ranar da na ga shi kamar zan yi fitsari. Wannan ai ya kusan haifar ma kamar bebin, amma kuma ya aure ta, tab, wallahi mama na yi mamaki saboda gidansu fa suna da kuɗi, Allah ya ba su zaman lafiya. Ashe dai mama rabon ta zama sauka mai atamfa ne ya kai mu kamfani, lalle na yadda komai sila ne, tabbas rabon auren bebi ya kai mu talla a kamfani. Faɗa tana murmushin murna yar uwarsu ta sami gidan hutu. Gyara zama mama tana kallon 'ya'yan nata sannan ta so magana kamar haka. Ai da ma komai kuka gani baya faruwa sai da abu uku. Na farko lokaci, na biyu rabo, na uku kuma shine sila. Tabbas Allah ya rubuta bebi za ta auri wannan yaro. Sai dai kuma ta sila tallan ku ne auren zai haɗu.
Ku duba fa ku ga yadda Bebi ta tallan kamfanin ku tun farko, ashe duk wannan zamiyar da take rabon aurenta yana can. Sannan kuma abu na gaba shine komai da kuka gani a rayuwa Allah ne yake tsarawa. Ta yiwu ta silar Bebi mu ji daɗi a rayuwa, ta yiwu kuma ta silar Bebi mu ji takaici a rayuwa. Tunda na haife ta nake fama da ita. Ita ce ɗauko magana a waje, tsokana, faɗace faɗace. Ita ce ƙin zuwa makaranta, ita ce aljanu, ita ce rashin son aiki. Amma duka na haƙura na cigaba da yi mata addu'a ba tare da na yi fushi da ita ba, ba tare kuma da na ware ta a cikin ku ba. To ga ƙarshe dai ji ba ku ga yadda Allah ya nuna ikonsa a kanta. Babu mamaki a farkon rayuwarta Allah ya nufa zan sha wuyarta, daga ƙarshen ta kuma na ji daɗi a jikinta. Wani dalili ne yasa nake kira ga duk wata uwa da za ta zauna ta fuskanci lamarin 'ya'yanta da iyayenta wajen gwada musu daidai tare da bin su da addu'a, domin uwa ita ce makarantar farko. Ina roƙon Allah ya sa yadda na gama da ita lafiya kuma Allah ya raba ku da ni lafiya. Amin. Jikinsu ne duka ya sanyi kalau da jin wa'azin mama. Tabbas maganar mama gaskiya ce, sannan kuma ba wai dan mahaifiyarsu bace ba. Tabbas da wuya ka samu mahaifiya kamar mama wadda za ta zauna ta jajirce wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanta mata har guda biyar. Cin su, shan su, suturar su, karatun su, uwa uba kuma ba su tarbiyya. Tabbas inda wata ce, inda wata uwar ce, da fa ta samu damar buɗe hannun jari da 'ya'yan nata ne, amma ita ta zaɓi zaman ba su tarbiyya, kula da su ba tare da ta dubi wannan ba. Allah ya saka miki da alkhairi mama, hakika kin cika uwa ta gari. Allah ya baki ikon cinye jarabawa da ya dora miki, domin riƙon mu tabbas jarabawa ce a gare ki. Cewa Hassana tana goge hawayen tausayin mahaifiyar tasu, tana jin tsananin ƙaunar mama a cikin zuciyarta. Amin ya Allah Hassana. Sannan abu na gaba, ina son na sanar da ku cewa kuma maganar auren ku tana tasowa, duk da na san ba ku riga kun wayo da mazajen naku ba, amma tun kafin rasuwa abban ku ya ba da wasiyar ke Hassana a ba Nuruddin, ke kuma Husaina a ba Al'amin, ƴaƴan wajen abban ku Ado. Saboda haka jiya malam ya tabbatar min da magana, don haka nan da ƙarshen shekara za a yi bikin. Kafin nan su yayan naku sun kammala ginin su da suke a nan unguwar Gaida ɗan kusa, tunda kun ga dama shi Nura na ji an ce likita ya karanta kuma takardar aikin shi ta fito ma, shi kuma Aminu lauya ya karanta, kuma duka alhamdulillah. Jiya iya da ta zo akan maganar auren Bebi take ce min dukkanin sun samu aikin gwamnati, yanzu abin da ya rage musu ƙarasa ginin su da kuma haɗa lefe. Sannan kuma ta ce min sun ce a nemi izini za su soma zuwa taɗi wajen ku. Sai ɗakin ya saboda yadda 'yan biyu suka yi ƙasa da kansu alamun jin kunya. Yin duniya mama ta yi magana amma ba su iya tanka mata ba. Idan ba za ku yi magana ba, kun ga tashin nan. Arfa, Ihsan, ku zo ku miƙa ku miƙa min markaɗen koko, kun ji ko? Ku kuma kun gama gulmar kwa samun a waje. Wannan sun ne kan ba ni za ku yi ba, kwa je can ku yi, ku je ku yi wa iya su ja'iran kawai. Ta miƙe ta saka 'ya'yanta a gaba, suka bar 'yan biyu a ɗaki suna faman sunne kai a ƙasa. Sai da suka tabbata mama ta bar ɗakin sannan sana ta miƙe ta yi tsalle akan katifa. Wayyo Allah, na gode maka da ka bani zaɓin raina. Kin san Allah Husna, ba tun yau nake son ya Nura ba, saboda shiru shirun sa yana burge ni. Kin san kwanaki da zai min allura da ya matso gaba na ji ne kamar kada mu rabu. Dariya Husaina ta sanan ta dubi Hassana. Ta yayi kawai jin mama nake ke ni fa tuni ya Al'amin ya gama fa ya ce komai. Kin san Allah ko da bai ta yi iskar nan ma sai da ya kira ni waje muka hira. Kin san shi fa daman barista ne, akwai surutu. Bai wani tsaya kwana kwana ba ya gama fayyace min komai, wai saboda kar a masa shigar sauri. Ni ma ina son shi wallahi sosai, ko banza mahaifi 'ya'ya farare, kin ga mu farare su yaya ma haka. Wayyo Bebi ita ce dai mai miji baki. Husaina ta kai magana cikin farin ciki. Tashi zauna Hassana ta, wallahi Husaina baki san kyawu ba. Ai Bebi fa duka ta fi mu more miji, saboda mijinta top class ne, babu ƙarya. Ai ita ta gama dace, amma mu ma din babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Amma ina gargaɗin ki da ki cire mijin Bebi a lissafin, saboda ya mana gudun wuce sa'a daga mu har mazajen da muka aura, kin ji ko? Dariya Husaina ta kana ta ce, to mu din ma dai mun gode ma Allah kuma muna kuma godiya gare shi. Tashi mu je mu yi abin kare. Dan ni yau gidan Bebi zan wuni, dan sai na je na kashe kwarkwatar idanuna. Kamar wasu ƙawaye suka jira, daman su kansu ɗaya kuma komai nasu ɗaya, hatta kama sai dai kuma Hassana ta ɗan fi Husaina kama da Bebi, domin Hassana suna mugun kama da Bebi sosai. In kaga Bebi sai ka ce Hassana ce sakuwar ta, kasancewar Bebi duka ta fi su girman jiki. Ita kanta mama ta yi mamaki yadda suka jima a ɗakin, sannan kuma ta yi mamaki yadda suke wani nan nan da juna. Yau ta fuskanci bayyanar magana auren su ta yi masu daɗi, amma tsaba alkunya yasa ba su nuna mata ba, sai dai ta gani a aikace, domin hatta tafiyar aikin su na yau ya sha bamban da sauran ranaku, domin tuni suka tace gasar koko suka haɗa wuta, nan da nan suka haɗa koko da ɗumamen tuwon karin kumallon safiya. Tabarma suka baza a tsakar gida suka zubo mama nata, nasu kuma suka zuba a katon tire na Shahid daban a wani ɗan farantin roba, sannan suka zagaye waje ɗaya suna cin tuwo da koko, amma gefe guda hirar Bebi suke. Isan mai bin Bebi ita ma ta ce, mama Ila fa bebi tana can tana cin farfesu yanzu. Dariya mama ta ce, ba mamaki, amma fa har na hango bakin mutuniya. Dariya suka kwashe da ita. Shaidu ne ya dube su. Ai wallahi ido na idan store din gidan bebi suna ji na ɗebo adadin indomi ita da ta ci min, domin fa ba zan bari ba. Mama garin dariya sai da ta kusan kwarewa. Kai kuma haka ake girman? Ai babu kyau ɗiban kayan miji. Ni dai ba da yawuna ba, ka je dai ka ci iya cinka, amma ban da guzuri, ni ba a gidana ba. Ko ita ta ɗebo ta kawo min, zan kira Aliyu na gaya masa ne da kuma ce ya zo ya kwashe kayansa. Cikin dariya ta wannan furucin mai kama da wa'azi ga 'ya'yan nata. Na ma fa hana ana cin abinci ana magana, ni ma kuma na zo na biye muku. Ku yi mu ci mu gama, mu je mu ga kuma me za mu ko. Cikin nutsuwa suka ci gaba da cin abincinsu ba tare da wani ya kuma yin wani furuci ba. Wannan kenan. To a can cikin gidan 'yan kusa kuwa, kimanin ƙarfe 6 safiya, kawo Rabi'u, kawo Tasu da sauran 'yan uwan mahaifinsu Bebi suka hallara ƙofar gida. Suna tsara magana yadda za ta kaya da ɗaurin auren. Shawara suke akai da lamarin zai kasance. Wasu suna ganin kawai a ɗaura a nan ɗin, wasu kuma suna ganin a tafi can ƙofar gidan mama a ɗaura auren. Domin tuna Alhaji Mai Gwal ya ce za su zo da misalin ƙarfe 9 safiya. Kawu Sani ya dubi kawu Tasu tare da cewa, uban ango uban amarya, ina kake gani ya dace a ɗaura auren, saboda kai ne silar kafuwar auren nan? Kawu Tasu wanda yake dogon tunani akan jin shirin mutumin jiya mai tafiya da lefe, shi ya dube su fuskarsa a cikin damuwa sannan ya ce, ina ganin kawai a tafi can ɗin gidan uwarta a ɗaura mata auren, domin mu ba za a bar mu da yin tuwon ɗaurin aure ba. Gara kawai in mun je an ɗauro mu za mu bar su a can su ƙarata ko. Cewar kawu Tasu kenan wanda ya faɗi magana cikin ƙwarewa da mugunta. Dariya sauran suka, sannan kawu Rabi'u ya miƙe na kaɗe babban rigar shi. Hakan ya fi, kaga daga nan sai ka ɗauko mana lefe mu rabe, tunda bai kuma yayi saura an riga da an ɗaura. Cikin kawu Tasi'u ne ba da sauti ku, sannan ya fakashi idanun yan uwan nashi ya watsa masa rana, amma a bayyane sai cewa, to babu komai, Allah ya kai mu lokacin. Ku mu tashi mu je mu wanka mu shirya, kada su zo suna jiran mu, kun san manyan mutane ba sa son jira. Kowa ya na'am da maganar shi, don haka duka suka miƙe ta da shiga cikin gida, kowa ya nashi sashen domin yin shirin fita ɗaurin aure. Ko a ɗaki kawu Tasi'u yana zaune bakin gadon ƙarfen matar shi, hannun shi ɗauke da man shafawa na mai gurguwa, yana lakatowa yana matsaka a fatar kafar shi. Matar shi wadda ke zaune daga gefen shi ita ta dube shi. Amma baban Ladi, abin nan naka akwai lauje cikin naɗi a cikin sa. Tsakanin da Allah ga yayyanka, ga 'ya'yanka 'yan mata a zaune babu manemi, fataloli suna mana habaici, amma ka tsallake suka tafi can wajen 'ya'yan mamaci, ka ɗauki 'ya guda a cikin su ka kai ta gidan maiko. Kai 'ya'yanka ko oho kenan, ka fi son su ne akan na, ka fi son su ne akan naka, ko wata sabuwar ƙauna ce ta motsa, ko kuma ita Aisha ne ka leƙa ka gani kake so shine kake mata ɗan biki? Dariya ke ce da ita kamar wani taɓaɓɓe, sai da ya kusan mintuna 30 yana faman yin dariya kafin ya ɗago ya dube ta sannan ya aje mai a gefen shi. Haba baban Ladi, ina son ki fa ki ƙara fahimtar wayan mijinki. Kin taɓa ganin inda idan ka kama na gaibu? To bara na feɗe miki biri har bindinsa. Ya faɗa mata hakan tare da miƙewa tsaye ya ɗauki sabuwar shadda fara ƙalai so mu saka a ciki. Cikin sauri sai da ya kammala sannan ya dube ta wadda ta haɗe rai tana jiran ko ta kwana. Wannan auren da za mu haɗa wacce 'yar iskar da wannan gantalallen yaron, to ba dan Allah ba ne ba. Wato kisa Alhaji Mai Gwal da mugun sangarta 'ya'yanmu. Mu kanmu haƙuri muke da zama a ƙarƙashin sa saboda halin 'ya'yansa. To haka ce ta sa garin sangarta 'ya'yan nasa ya je lalata ɗansa Khalifa. Wanda yaron baki ga asharancin da yake a gari ba. Kowa fa kuka yake da ɗan nan. Bai ganin darajar manya, bai ganin darajar kowa. Akan me zan ɗauki 'yata ta cikina na bashi? Ɗan da kullum yake cikin maye, ubansa na kuma a ɗaure masa gindi. Da je wata rana ya kashe min 'yata, to ba ma ta wannan ba. Domin kuwa ba 'yar ta hanya gani ba, wacce matsaya ce da gani ce yana so. Allah cikin ikonsa aka yi arashi 'yar ta zo a 'yar Musa. To kin ga kuwa ai faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Shi na shiga na fita na kulla auren domin a dabgi arziki da ni. To kin ji yadda ta kaya. Dariya mata tashi ta saki sannan ta dubi mijin nata. Yanzu na ji batu, ashe duk gayyar tsiyar ce. Kai da ci arziki kawai baban Ladi, amma su Ladi sai gani daga nesa. Kai amma Aisha an yi sokuwar mace, yoni inda ni ce ai baku isa ba wallahi. Kai yanzu da Allah baka ji kunyar Aisha ba da ka ji a matsayin dan uwan uban 'ya'yanta? Kuma ta irin cin kashin da kuka mata, amma ita ta tsaya ta saurare ku. Wallahi ina nace sai ka taho da makahon idanu. Haɗe ran shi, ke fa haka halin ki yake ko jarbar masifar tsiya. To me, to sai me? Nace sai me? Mu dai mu din ne, mu ne tilashin 'ya'yanta, ko ta ki ko ta so. Don haka ya zama mana dole yanzu ma muna gama wannan za mu ƙara fanjamawa mu ɗauko wa sauran wasu 'yan ƙwayar mu gama mu game su gabaki ɗaya mu huta. Murmushi kurum ta bata ce masa komai ba, amma cikin ranta ta jinjina Aisha duk da bata son maman su bebi ko kaɗan, amma sai da ji ta bata tausayi saboda yadda ta ga mazajen nasu na shirin ƙara jefa rayuwar 'ya'yan nata a cikin gadar zare. Har ya fita bai ce da ita komai saboda haushin da ta bashi na yadda ta ji tausayin maman.
Bayan ya manta su daman mata ababen rauni, da wuya mace ta gayar wata mace a cikin wani yanayi bata taimake ta ba. Wannan abu yana matuƙar wahala, kasancewar mata akwai tausayi da rauni. Ko da baka bawa wanda ka gani cikin wani hali agaji ba, to fa a cikin ranka zaka ji raunin hakan tare da zafi. A bakin ƙofar gidan duka suka taru tare da sauran maƙwabta 'yan tsirarun dangi da suka gayyata domin halartar ɗaurin auren. Ƙarfe 9 saura suka nufi sharaɗa sha anguwar su Bebi. Lokacin tawagar Alhaji Mai Gwal tunda ita ma ta yi gaba, domin Khalifa ya riga ya san gidan su Bebi ɗin, shi yasa ba su sha wahalar gane gidan ba. Kusa a tare suka haɗa ƙofar gidan su Bebin, wanda har yawan mutanen wajen yawan ƙofar gidan kaɗan. Ƙarfe 9:30 duk waɗanda suka kama za su haɗu a wajen ɗaurin auren sun haɗu. Dan tsabar isa har da tabarmi suka taho da su aka shimfiɗa a ƙofar gidan. Cikin saurin shaida ya shiga gida yake shaida mama halin da ake ciki a waje, domin shi ya ɗauka ma rasuwa aka yi saboda bai da masaniyar komai. Murmushi mama ta sannan ta ce, "Mugunta fitsarin fako, maza je ka kira mu malam tada mai unguwa. Dan Allah banda sanya, banda sanya, ka faɗa masa halin da ake ciki saboda kada a ɗaura aure akan aure." Shahid bai jira mama ta ƙarasa ba, ya danna kai a guje ya tafi wajen malam ɗin. Lokacin da ya je ma tuni maganar ta isa kunnen malam ɗin. Zaman jiran mai unguwa yake ya zo su nufi wajen su kawo tasu. Shahid bai ko zauna ba, mai unguwa ya zo suka ranka ya tare a cikin sauri zuwa wajen ɗaurin auren. Mama tana daga cikin gida tana jin ana addu'ar fara ɗaurin aure. Babu abin da take sai hamdala ga Allah, wato cin zarafin da suka yi niyyar mata kenan Allah ya tsallakar da ita. Lokacin da su malam suka ƙarasa wajen, lokacin ne kuma dai da sanda limamin da su Alhaji Mai Gwal suka taho da shi ya miƙe tsaye na ambatar sunan Taso akan ya fito wakilcin auren ɗiyar shi. Jiki na rawa kawu Taso ya miƙe zuwa wajen domin shine waliyin Bebi. Cikin nutsuwa mai unguwa ya sallama a tsakiyar wajen, saboda ashirin da wajen ya ɗauka sakamakon gabatarwar ɗaurin auren ya sa kowa ya ji sallamar mai unguwa. Yauwa, ina son na sanar duka al'ummar da ke wajen nan cewa su dakata da wannan ɗaurin auren, domin ko an yi shi bai halatta ba. Cikin hargagi masifa kawu Tasu ya miƙe tsaye. Saboda me bai halatta ba, munafiki? Ya ce saboda me? Saboda kawai ubanmu ne ba mu nemi izinin ka ba ko? Kaga, kada ka ga fa kai mai unguwa ne, ba za ka nuna mana halin iko ba mu da yar mu ehe. Murmushi mai unguwa tare da karɓar loudspeaker da ke hannun liman wanda aka zo da ita irin mai amfani da batir ɗin nan ce, saboda kowa ya ji komai. Ba dan ni mai unguwa ba ne ba yasa na ce aure bai ɗauru ba, sai dan musulunci yadda ya mana nuni da hani da ɗaura aure akan aure. Bi ma'ana ita wannan yarinya Bilkisu yau take kwana ɗaya tal a gidan mijinta na sunna, wanda ni ma na kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka zama shaidun ɗaurin auren, wanda kuma ba kowanne ya kasance mijin nata ba sai Ali Idris Mai Atamfa, MD manager na Mai Atamfa Textile, wanda na san idan wani bai san shi a wajen nan ba to fa wani ya san shi. Mai unguwa yana gama faɗa haka ya juya zai bar wajen. Ƙarya kake, ni na fi kowa sanin su waye familin Mai Atamfa. Ko ƴaƴan manyan masu kuɗi Alhaji Idi baya barin ƴaƴansa su aura saboda ba sa auren bare a zuri'arsu, bare kuma wannan kucakar ƴan mitsitsi yarinyar da matsiyata kawai. In za ku fito mana da yarinya ku fito mana da ita, wannan shine magana, saboda ni ɗin nan abokin cinikin Alhaji ɗin ne. Babu yadda za a yi ɗansa Baba Ali ya yi aure mu kasa sani, wallahi ƙarya ne. Duk da kwanakin nan ina kiran layin Alhaji Idi ɗin ba na samu, amma na san da ko ta email ɗinsa zai turo mini. Mai unguwa ji saukar muryar wani kakkauran dattijo mutum baƙi yana faɗin wannan magana a zuciya. Iya gaskiyar lamarin kenan, amma in za ku ɗaura ku ɗaura, amma ba ku sani kun ɗaura banza domin an gaya muku gaskiya. Malam zo mu wuce, duk wanda yake da tantama a cikin wannan lamari sai ya je tambayi shi Aliyu. Yana gama faɗa haka ya ja hannun malam suka bar wajen. Cikin sauran wannan mutum ya lalubo lambar wayar Alhaji Idris su soma kira, amsa ɗaya ce waya tana kashe. Dafe kashe tare da kiran MD ɗin Abba na can Abuja, shi ma wayar shi a kashe take. Ba shi lambar kowa a 'ya'yan Abba, su ma ɗin sun jima ba su haɗu ba, don haka ya ja tsaki tare da kallon Alhaji Mai Gwal wanda ran shi ya ƙololuwar ɓaci. Yallaɓai, wannan magana fa za ta iya zama gaske. Ka sa Alhaji Idi akwai tausayi. A shawarce kawai a janye wannan magana, saboda kai ma sanin kanka ne da Alhaji Idi kaɗai baka isa ka ja da shi ba. Bare kuma shi ɗin kansa, don haka ka san yadda za ka yi da lamarin nan. Don ni tunda na ji an ambaci Mai Atamfa jikina yayi sanyi Alhaji. Cikin tsabar takaici yadda aka kunyata shi ya juyo ga wannan mutum. Wato Alhaji Isiyaku, na rantse da Allah ban taɓa jin takaici irin wannan ba. Tabbas wannan bawan Allah ya yaudare ni. Saboda tsabar san abin duniyar sa ina ga je ba Mai Atamfa yarinya saboda ya fi ni kuɗi. Cikin lokaci kaɗan magana ta cika unguwa, tuni mutane suka yi ta darewa suna matsewa. Yan tsiraru suka rage sai Khalifa da ke faman danna ashar kamar zai doki kawu Tasi'u. Cikin zafin zuciya Alhaji Mai Gwale ya dubi Tasi'u wanda gumi ke faman keto masa kamar an masa wanka da ruwan ɗumi. Wallahi baka ci banza ba. Kai gaba ɗayan kuma za ku san kun yi da na sani, saboda haka za ku san kun yi da ni, saboda haka ina son ka tattaro komai na da ka san ka ci, hatta laifina na jiya da aka kawo ka miƙo min, sannan zan doka ku ƙara a kotu. Wallahi ba zan yadda ba. Cikin sauran Rabi'u ya riƙe babbar riga Alhaji Mai Gwal yana masa magiya. Tabbas mun san mun tozarta ka Alhaji a gaban mutanen ka, yan uwanka, abokanka. Don Allah ka haƙuri, mu ma ba mu san da wannan magana ba sai da muka zo.
Amma a cikin 'ya'yan Tasi'u akwai manyan 'yan mata da ba su yi aure ba. Me zai hana a bashi ɗaya tunda suna nan gunduma gunduma babu aure? Don Allah ka duba lamarin nan. Cikin firgicin maganar Rabi'u, Tasi'un ya rarrafo. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.